Tozon larabi akwai shi cikin Alqur'ani. Wa nada ashabul araf rijalan ya'rifunahum bisimahum. Akwai al-araf.
Wannan mutum ya sallah da safe ne.
Eh.
Ya bacci ya ɗauke shi, an ce babu sallah sa wannan gaskiya ne?
Barci ya ɗauke shi?
Eh, ba sallah da asuba.
Eh.
Sai bacci ya zai bacci.
Eh.
Wai ce sallah da yayi wai babu sallah.
Ba gaskiya ba ne ba. Dan mutum ya sallan asubahi yayi barci, sallar sa tana nan, ba abin da ya shafi sallar sa. Akwai kuma waɗanda suke cewa wai haramun ne barci bayan sallan asuba. Wannan duk labarai ne marasa tushe. Ko a ce barci bayan sallan asuba yana kawo talauci. To idan da haka ne da kafirai ba mai kokobo. Duk ba ga sanan kuna ganin su da kuɗi da motoci ba da gidaje. Sallan ma ba su yi ta ba, ma wai bayan ta ba tukuna. Ba za su farka ba sai 10 ko 12, kuma suna nan da kuɗi ma dudu a aljihunsu. Kaga duk labari ne. Ko a ce ba a yin barci bayan la'asar, ko a ce ba a yin shara da daddare. Duk waɗannan maganganu ne marasa asali.
Na saurara, malam mai tambaya ta farko yake cewa menene hukuncin musulmin da ake ba shi kuɗi domin ya je ya jefa kuri'a ga wani mutum, ga wani ɗan siyasa? Wannan kuɗi halali ne? Kuma yaya hukuncin zaɓe yake a cikin addinin musulunci?
Asalin zaɓe ma da ake yi don tantance shugaba irin wanda tsari na demokarasi ya kawo, musulunci bai amince da shi ba, bai kuma yarda da shi ba. Asalin shi wannan zaɓen ba ta hanyarsa ba ne ake samun shugaba na gari, saboda aƙidar demokarasi hanyar da za a bi a tabbatar da shugaba hanyar mafiya yawa. Idan mafiya yawa suka nuna wani suka ce shine shugaba, dole sauran su hakura. To a ƙa'ida ko duk inda ka je a duniya, ko a Makka ko a Madina ko a Amerika ko a Faransa ko a Jaman, taron mafiya yawa za ka samu su ne jahilai. A kowace duniya jahilai sun fi masu ilimi yawa. Yanzu idan aka baki da demokarasi, jahilai ne za su zaɓi shugaba ba masu ilimi ba. Kuma duk inda ka je masu ɓarna sun fi neman mai sun fi mai daidai yawa. Kenan a aƙidan demokarasi ƴan takife ne za su rinka shugabanci. Kuma a aƙidan demokarasi dama ba mace ba namiji. Yadda ɗan siyasa yake buƙatar ƙuri'ar ka kai limamin unguwa ko limamin juma'a, haka yake buƙatar ƙuri'ar karuwar unguwarsu. Kai da karuwa duk matsayin ku ɗaya, waccan ƙuri'a ce, waccan ƙuri'a ce. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu akwai wanda ya taɓa fitowa neman zaɓe ya ce ba na son ƙuri'ar karuwai, ba na son ta 'yan daudu, ba na son ta 'yan fashi da makami. Hasali ma karuwai suna sinadarin tafiya yaƙin neman zaɓe. To kaga inda zaka san duk ran da aka yi tuya ne aka manta da albasa. Hakikanin demokarasi tafarki ne na shirme waɗanda waɗansu suka kirkiro kuma ake mana tallarsa a nan ƙasar. To amma idan ya zo babu yanda za mu yi mu iya kautar da shi, yanzu ya zama ko mu shiga mu yi zaɓe ko mu bar wannan dama kishiyoyinmu su yi zaɓe kuma su zo su musguna wa addininmu. To a cikin irin wannan hali abin da ya kamata shine sai mu zaɓi mutane na gari mu sa ya kasance su shiga zaɓen, ko mu wayar da kan mutane ta fuskar masallatai da wuraren wa'azi cewa za a zaɓi wani dan kasancewarsa na gari ba dan ya ba da kuɗi ba. Idan har sai mutum ya ba da kuɗi, yanzu mutum ya zo yaƙin neman zaɓe ya kashe miliyan 3 ko miliyan 4 ko 5, wannan bai kashe kuɗi kaɗan kenan ba ko? To sai ya zo ya ci zaɓe, to yanzu ya maka aiki kenan? Ai ƙuri'ar ka sai yayi ya riga ya biya. Yanzu tun da ya hau zaɓe yanzu baka jiran komai daga wajensa kai ma. Bai kamata ma ka jira ya kai maka magani asibiti, ya gyara maka titi, ya yi maka wannan, dan tuniya take kuɗin ka ya baka. Kuma wannan kuɗin da ya ɗauka ya baka daga cikin naka ne dukiyar ƙasar ka wanda zai sata nan gaba ya mayar da kuɗinsa. To amma tun da mutane ba su da hankali, sai a ba mutane kuɗi, a ba su fasta suna yawo su shafa bula, a ba su kuɗin madara suna lillikawa a jikin bayan motoci ko kuma duk inda kan tituna yake. Wannan rashin sanin ya kamata ne. Da mai bayar da kuɗin da waɗanda ake ba kuɗin duk ba su san ya kamata ba. Allah ya tsare mu. Kuma wannan alama ce ta cewa akwai barazana kan cewa ƙasar mu ba za ta taɓa samun shugabanni na gari ba matuƙar ta wannan tafarkin za a bi. Wallahi ba za a samu shugabanni na gari ba ta wannan hanyar, dan ba ita ce hanyar ba. Allah ya tsare mu.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne shine direba, to yana tafiya tsautsayi yasa ya kaɗe yara guda uku har lahira. To yaya diyar kafara su? In yayi na guda ɗaya ya wadatar masa ko kowanne ɗaya sai ya ɗaya bayan ɗaya?
Sai yayi duka, ai rayuka ne guda uku daban-daban. Sai ya rinka yi yana hutawa.
Na. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin wasan kwaikwayo irin a sanya Tarihin annaba ɗin nan ana lissafa practically abin da suka yi da makamantansu, da kuma wasan kwaikwayo a cikin addinin musulunci.
Wasan kwaikwayo akwai barna mai yawan gaske a cikinsa, ko da wanda ake da sunan addini. Saboda Yahudu da Nasara sun yi amfani da wannan damar wajen shirya waɗansu fininnika na tarihin musulunci, su gurɓata tarihin da sunan wasan kwaikwayo. Kaga an zaɓo wata tatacciyar karuwa an kawo ta a matsayin ita ce wance, a faɗi sunan wata sahabiya. A zaɓi wani tataccen ɗan giya a kawo shi a ce ko shine Ali bin Abi Talib ko shine Bilalu mai kiran sallah a masallacin Annabi. To wannan aibin da ke ciki yana da yawa. Baya ga haka sukan gurɓata tarihin ma gaba ɗayansa. Idan ka duba tarihin annabawa da suke da tarihin waɗansu salihan bayi da suke, suna gurɓata abin ƙwarai da gaske. Za a zo tarihin Annabi Dawud ko Annabi Sulaiman a nuna, wato Annabi Dawud a nuna cewa yana da mata har 99, ga wani bawansa ko yaronsa yana da mace ɗaya, amma Annabi Dawud ya je ya leka ya ganta tana wanka, ya ga gadon bayanta kuma ya yi sha'awarta, ya rasa yadda zai yi aure ta, sai ya tura wannan ya tafi yaki dai idan an kashe shi ya aure ta. Yanzu a jingina ba ko wani gama garin mutum a yau aka jingina masa wannan cin mutuncin zaka koyi bansa akai, to balantana annabin Allah. Kissa ta ƙarya, amma nan har wasan kwaikwayo ake da shi akai da larabci da kuma turanci. A siffanta kuma ga sahabbai an je filin yaƙin Badar duk sun taho da bandiri suna kiɗa, kaga duk wannan ƙarya ce. A siffanta sahabbai ga sunan sun taho suna ihu, kowa da tuta sun taho wajen annabi, mutanen da suka fi kowa nutsuwa, simahum fi wujuhihim min asar sujud, alamun su na nutsuwa tafiya suke, allazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. Duk ayoyin nan kafin kowa ya samu wannan rabon su suka samu. To sai a nuna su suna ihu, sai a nuna suna wawaso wajen cin abinci. Duk ana so a nuna musulunci wani batalaucin addini ne tun asalin sa fa. Yadda ake bara a yau, wai sahabbai ma bara suka yi, sai a nuna su suna wawa wajen cin abinci dan wulakanci. A wai kuma wannan sai a sa mana a daren maulidi, duk saboda mun zama kidimammu, tunda muka yi maulidin idan ma ya zama bid'a kuma shine kuma sai a karo wani abu kuma a sake kwaba, duk dai a tafi. Asalin wannan wasan kwaikwayo, wallahi inda lokaci akwai wasan kwaikwayo da aka yi su masu muni ƙwarai da gaske, da aka jingina ma annabi ko aka jingina ma wani sahabi ko aka jingina ma Ali bin Abi Talib ko wata mata daga cikin matan annabi, wanda duk arna ne suke tsara su, amma sun iya larabci, ko a je a amfani da irin kiristan na masu jin larabci a Lebanon da Syria da sauransu. Suna nan kirista ne kuma larabawa ne, kuma sun iya larabcin kuma sun san Qur'anin, za su jawo ayoyin su rinka ja. Kai kana ganin abin an yi rawani an sa gemu na roba, kana kuka kana ganin kamar wani Bilalu ne babban bawa, duk ƙarya suke yi. Saboda haka wannan yana bukatan faɗakarwa daga malamai, malamai su ci gaba da faɗakar da al'umma game da wannan. Kuma duk wasan idan an sa su tsaya su kalle shi, su gina da tarihin da su zakar tataccen tarihi, su ga abin da ake gurɓatawa a cikin na ƙarya. Galibi wallahi ƙarairayi ne a ciki. Allah ya tsare mu.
Na'am, malam, gutsuran tambaya ta baya ne, wata hanya ce ya kamata mutum ɗan uwa musulmi su bi wajen zaɓen shugaba na ƙwarai?
Wannan kana nufin wace ya za a kafa gwamnatin musulunci kenan? Wallahi ta hanyar demokarasi dai ba za a iya taɓa kafa gwamnatin musulunci ba. Kafa gwamnatin musulunci hanya ɗaya ce, shine jihadi. Na kira san kuma duk ba ku shirya ba sosai. Alamun sun ba shirya sosai ba. Shine hanyar kawai. Amma hanyar kafa wannan yanzu kawai abin da ake cewa a rashin uwa ake uwar ɗaki ko? Yanzu maganar jihadin ba ta riga ta taso ba tukuna. To amma a rashin uwa ake uwar ɗaki. Yanzu kamata yayi duk lokacin da za a yi zaɓe ɗin ka zaɓi nagari ba wanda ya baka kuɗi ba. Wannan kuma sai malamai sun tashi sun wayar da kan mutane. Abin da ke faruwa aikin yana kan ƙungiyoyin addini. Yadda siyasa take tasowa ya kamata a tsara seminars da dama a waɗansu cibiyoyi, a waɗansu jami'o'i, a waɗansu higher institute, a yi ta wayar da kan musulmai maza da mata. Kan wane ne ma ya kamata mu sa ya zama candidate ɗinmu, wanda zai je majalisar wakilai ta tarayya, wanda zai je senate, wanda zai je administrator, wane ne wanda in ya tsaya mu haɗe masa kai, duk limaman juma'ar garin nan su haɗe masa kai cewa ga wani shine yafi nagari, dan a tarihin sa baya shan giya, baya zina, baya kaza, baya kaza, kai ko ba ruwanmu da kai. Shikenan. Amma malamai sun koma gefe guda sun ɗauka siyasa an barta sai yara ƙanana waɗanda suke yan takifi, malamai kuma suna gefe. To kana nan za a sa ɗan giya ɗan barasa kuma ya zo shugabance ka, ya zama shine a constituency ɗinka kuma ya ci, ya za ka yi? Dole ya wakilce ka, da yawunka zai je ya barna a majalisa. Saboda haka dole sai mun tashi sosai wajen wayar da kan mutane kan harkokin siyasa. Inda nasara ya riga ya tsiya da aka riga aka rabe addini da siyasa, siyasa daban addini daban. To su a addinin su na kiristiyanci haka yake, amma mu a addinin mu na musulunci addini yana tafiya da siyasa, dinin wa daula ba yadda yi wa yi. Amma menene siyasa?
Hakikanin siyasar, menene manufofin da ake so a cimma a siyasar? To inda muka ga bamban da su kenan. To tunda mu musulmi ne, sai mu yi siyasar mu gurgurdan yadda musulunci ke so, ba gurgurdan yadda su suka tsara ba.
Malam, mai tambaya ta ƙarshe yake cewa shi ne ya gani wasu mutane suna yanke wandon su zuwa ƙori ko kuwa zuwa idon sawu, har tufafin su ma ba sa bari ya kasa. Wannan ko addinin musulunci ya yi nuni da haka?
Wannan shine yadda ya kamata mummuni ya zama. Tufafin shi ya zama rabin kori, in ya wuce rabin kori to kar ya yi kasa da idan sawu. Annabi ya ce duk abin da ya kasa da idan sawu to yana cikin wuta. Saboda haka sai kowa ya gyara wandonsa in ya tashi. Duk abin da ya kasa da idan sawu yana cikin wuta. Kafin ka yanke ka zala wajen kai sama da shi dan ka rufa kanka asiri. Wannan hadisin baya karɓan kowane tawili, yana cikin Sahih Bukhari. Saboda haka sai a kiyaye.